Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, a yau Laraba wanda ya daidai da 1 ga watan 10, wato Shawwal kenan, hijira ta 1445. Allah ya sa mun yi sallar Idul Fitr a bayan azumi da muka yi na kwana 30 cir. Allah muna roƙonka, Allah shi karɓa mana. Allah ya sa a bana mun samu yin sallah a masallacin Dr. Yunusa da ke Zuba a nan ƙwaryar Abuja kenan, insha Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka amsa mana. Allah ka nuna mana salloli da idodi daban-daban nan gaba masu damar yawa na baɗin baɗaɗa baɗaɗa, insha Allah. Allah muna roƙo, Allah ka amshi ibadunmu, Allah ka amshi ibadunmu, Allah sa mu cika da imani idan lokacinmu ya zo. Ya rabbal alamin, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan muhimmiyar rana. A bana Allah ya sanya mun je sallah tare da ainihin ɗaya daga cikin yarana, wato Aliyu. Allah ya sa mun je sallah kuma mun samu sallah daidai gwargwado, mun gani, mun shaida, kuma Allah ya sa mun dawo gida lafiya. Muna roƙon Allah, Allah shi maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. A bana limamin masallacin Juma'a ya yi huɗuba mai gauni, mai girma, domin mu gane ainihin girman Allah subhanahu wa ta'ala da yanda yake halitta. Ya yi mana bayani yanda Allah ya, mu gode ma Allah yanda Allah ya yi mu a matsayin mutane, kuma ya yi mu a cikin mutane, kuma ya yi mu musulmi, har Allah ya sanya ya ba mu dama muka azumci Ramadan na bana. So yana kira a gare mu cewa duk abubuwan da muka yi a Ramadan na ibadoji su zamto cewa sun zama tsani da igiya wacce za ta kai mu ga ainihin turba ta ƙwarai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nuna mana cewa babban zunubi a gaban Allah shine shirka. Mu kiyaye shirka, mu kiyaye shirka, mu kiyaye shirka. Ya yi bayani game da shirkoki daban-daban na yanayin shirka da sauransu. Haɗa Allah da wani Allah, yi ma wani bauta wanda ba Allah ba. Hatta ya ƙara bayani da nuna cewa ainihin riya tana daga cikin ƙananan shirkoki, mu guje ta. Sannan ya nuna cewa lallai duk ibadojin da muka yi a Ramadan su zamto cewa sun ɗabbaƙu a zukatanmu kuma sun ɗabbaƙu a ayyukanmu. Ya zamto cewa mun kiyaye salloli na farilla a kan lokaci, mun kiyaye nafiloli. Sannan sallar dare da muka riƙa yi ta tarawi, ya ce lallai kam mu ci gaba da yin salloli a dare da raya dararka daban-daban. Ya nuna cewa lallai kam mu yi ibada, mu ƙarfafa ibada. Ya nuna mana cewa zaɓi ne Allah ya ba mu mai girma da yawa a matsayin musulmi. Sannan kuma ya nuna yadda ainihin muka kasance a masu biyayya a turba ta Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin mu na musulmi. Kan haka ya nuna cewa lallai kam mu tsaya kai da fata, domin mun zo duniya ne ba don komai ba sai don bautarsa Allah subhanahu wa ta'ala. A haƙiƙa wannan ishara ce. Ya ƙara nuna mana cewa yadda ainihin Allah ya nuna mana wannan lokaci na Idul Fitr, wasu an fara azumi da su, Allah bai kai tsawon kwanansu sun yi sallaci wannan sallah ba. Wasu an fara da su, wasu kuma ba a fara da su ba. So wannan ainihin riba ce ko kuma ishara ce, babban jari ne yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu har muka kai wannan lokaci. Don haka muna masa godiya, muna masa godiya. Babban godiyar da za mu shi ne cewa mu tsaya kai da fata akan turba ta ƙwarai, turba ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna roƙon Allah shi sa mu dace, Allah shi sa mu ga ta baɗin baɗaɗa, Allah shi albarkace mu, Allah muna roƙon ya albarkace mu da dukkan alkhairan da ke cikin kwanakinmu na gaba. Idan lokacinmu ya zo kuma muna roƙonsa da girmansa da rahamarsa ya sa mu cika da imani. Allah mun gode, Allah mun gode. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha.